Tani da Manu, babi na 7. Dadi ya tashi ya ce, wannan lamari ya fi ƙarfi na. Hannunta ne ya kama ya ce, ku zo mu ci abinci, kun ga an kusa sallah. Bin Daɗi suka yi su masu Aminu suka nufi kan dining ɗin. Suna zama aka zuba musu abinci, Daɗi ya ce bismillah. Tani za ta kai baki, Mani ya riƙe hannunta ya ce ɗan waken langar Iyatu mai furfura aka.
Ajewa ta ita ce mai gari mai rigar yan gayu ya face majina ba ta ya saki tusa gari ba manya. Babbar rigar mai gari na bata kanta na yaga, soyayyen dankalin Ladiyo na ya aron gama na take. Tafiyar Iyatu na yi gudu na ɗauka. Rawanin mai gari ina ɗauka na wanke. Iyatu gidan masifa na mata ɗaurin gora irin Malam Saminu mai sai da taba da gora a dandali. Mana na goya ka a baya na mun tafi tamkin ƙauna. Furzar da abincin da Daɗi ya kai bakin saye yana tare ya ce, Rahama, ki kai min abincin nan ɗaki, wallahi yaran nan kashe ni za su yi da dariya. Umma da suke dariya ta miƙe tare ta ce, zo to zan kai maka. Tani ta ce bismillah, za mu fara alwalar makoshi. Mani ya ce ashe tuwo, ashe tuwo sarki ne, miya galadima ce, makogaro makwarari, tumbi ƙofar fada. Tani ya ce alkur'an kana burge ni Manu na. Murmushi ya sakar mata ya ce to mai gari ya ce idan ana cin abinci ba a surutu sai an gama. Shiru Tani ta ta soma cin abinci sosai, girkin ya masa daɗi, idan haka suka washe abinsu. Bayan sun gama ne suka dawo falo suka zauna. Mani ya ce Umma, wai ya kike ga ɗaukar wankan mu ni da Tani? Umma ta ce kun kyau sosai kamar ba ku ba gaskiya, amma me yasa aka muku irin wannan ɗinkin? Miƙe kafar shi yana faɗin wannan safar daga China aka siyo mana ita. Kin san ko mai gari ya iya zaɓen kaya masu kyau. Wannan da yake ganin ɗinkin sallar mu ne aka mana mai shegin kyau. Mai gari ya ba da ₦300 aka ɗinka mana. Yawa Umma, na ji kina cewa me yasa aka mana ɗinkin nan ko? Umma ta ce ina so na ji kuma ku daina saka shi. Tani ta ce tab lalle ma Umma, to mai gari ya ɗinka mana fa, ba wani daina sawa da za mu yi. Kuma mu kasance amana haka ni da Manu. Umma ta ce to ai shikenan, amma ai tunda kun zo birni sai ku daina sakawa ko? Yanzu da shigen rashin ji na ba ku kaya ku sa amma kuka ƙiya ku. Ba komai Umma, gobe na gan shi a jikin ku. Mani ya ce ba wani kayan da za mu canza, tashi mata ni mu je gidan mama. Aminu ya ce to mu je, ni ma zan je gida ne yanzu. Tashi suka yi a tare suna bin bayan Aminu. Umma ta ce ku je ko na huta, Allah dai ya shirya mana ku yaran nan. Suna zuwa gidansa Aminu suka fara shiga da sallamar su. Momi ta fito tana faɗin waye ne? Aminu ta gani da su Tani na riƙe hannun shi, tsaki ta ja ta koma ciki. Har ta kuma zuwa ta ji Tani ta ce momi baba ina yini? Tsayawa ce ta ce ka ji hauka wannan momin baba tsuwa ta wuce abinta. Aminu san bai ji daɗin abin da momin nashi ta yi ba ƴan uwan nasa ba. Hannunta ne ya kama ya ce ku zo mu je ɗakin na ku gani na yi sabon gado. Ta ta ce yaya ya canza gado. Murmushi ya sakar mata ya ce to mu je ko momi ta kara bata ta ce ke kar ku cika min gida da ihun hauka. Ni fa bana son wannan ƙauyancin naku banzaye kawai. Kai kuma da ka kwaso su ba zama min za su yi a gida ba. Kalle su kamar wasu zararru. Ai kuwa ta shaka ita fa dama wannan wulakancin ne ba ta so in ta zo gidan momi. Kallon momi dai ta ce ke dama momin baba ba ki san mu. Kullum idan muka zo sai kin zage mu. To alƙur'an kika kuma ce mana mahaukata sai na nuna miki zallar hauka ko kuma na haɗa ki da mai gari ya zo ya casa ki. Dan ba tsoron kowa yake ba a ƙauyen mu. Ko iya ta mata yi ta bar shi bare ke kin ci sa'a dan ke yayar dan uwana ce. Yaya Aminu da sai na miki bille a fuskar nan take. Ki daina ma kallon in ba haka ba na tsone miki ido haka kawai kike zagin mu. Ni fa bana tsoron kowa da kike gani na nan. Ta faɗa tana murguɗa mata baki. Mummy ta ce ko uban wa zaki faɗa ki je ki faɗa mishi an ce muku mahaukata aikin banza sai tsami kuke duk kun cika da wari. Mana zai yi magana da sauri Aminu ya tura su cikin ɗakin shi ya rufe ƙofar. Kallon Momi ya cike da bacin rai ta ce haba Momi wai me ya haka ne?
Wallahi duk abin da Tani ta miki babu abin da ya shafe ni, kuma tunda haka ne sai na faɗa wa baba, na gaji da wannan abin naki, ya faɗa kamar zai yi kuka. Mamijin ya ce zai haɗa ta da baba sai ta yi saurin faɗin kaga kar ka faɗa mishi na daina, je ka kar su fito. Jiyawa yayi nufa ɗakin samun su yayi Tani tana kuka, dan kana so ka ɓacin ranta to ka ce mata tana tsami ko bata da hankali. A sanye ya zauna a kusan sa ya ce kanwata zo nan kin ji. Tashi dai tana kusan Manu ta dawo gefen Aminu. Kallon ta yi cike da damuwa ya ce ki yi haƙuri kin ji, kar ki kula momi. A duk garin nan babu wanda ya kai ki tsafta da iya kwalliya, kar ki kuma yi wa momi idan ta ce miki kina tsami kin ji. Kanwata ya faɗa yana share mata hawaye. Dago da kanta ta ce yaya ka ce wa momi ta daina ce mana muna tsami, idan bata daina ba in na je gida sai na faɗa mai gari duk abin da take mana. Kullum in muka zo sai ta zage mu har da maman mu Iyatun. Murmushi ya ce to ki yi haƙuri ai na mata faɗa ba za ta sake ba. To kawai ta ce da shi dan ba haƙura ta yi ba sai ta rama abin da momi ta yi masa na cin fuska. Hira suke amma Tani hankalinta na kan momi, tana so ta samu hanyar da za ta rama. Kallon Aminu ta ce yaya Aminu, Gidan maman Abba za mu je. Dariya Aminu yayi dan ya gane gidan maman su Manu za su je. Ya ce to mu je na raka ku ko? Tashi suka yi a tare suka fito, ko da suka zo falon ba su ga kowa ba, nan fi suka fice a gidan. Mentaloci da Furera yau ba su fito a goga ba, su kaɗai suke yawo. Wani saurayi ne ya tare su yana washe baki ya ce, Bintalo, ku dai da yamman nan haka? To ina mutuniyar take ne? Hararar shi Furera ta ce, kai kuma daga ina ka wani tare mana hanya kamar mun ci bashin ka? Ka matsa ka ba mu guri, bana son shiga hanci da kudindine. Ka gane kuma meye na wani tambayar ma ina mutuniyar, wace ce kuma haka? Ganin Furera na masifa sai ya kwantar da murya ya ce, haba yan mata a gari, ni fa ina tambayar ta ne na ga yau duk bata nan. Kuma na zo mata da lemun kwalba mai daɗi saboda na ga tana matuƙar son shi da yawa. Metalo ta ce, iye lalle mati, sannu ka ce dan renin hankali. Ko je kake ba mu san yawan yan matan da kake yi a garin nan ba? To muna sanin me kuma ya shafe ka da tambayar mana yar uwa? Mata ya murmushin da ya sa me yake nufi da su ya ce, ina so ne yau idan na je dandali ku zo inda nake zama. So nake na rama abin da wata uwa ta min jiya. Wai ta ce ma ni take so kuma ni ba ni da kuɗi, to shine nake so ku zo ta tare sai na nuna mata ni ma ina da yan mata. Idan kuka mun haka zan ba ku 300 kowaccen ku. Mintalo ta ce to mun ji, amma idan daren yayi za mu zo, ba yanzu ba. Kuma sai na casa uwa ni tunda ita ce tana son Manu, sai na karya mata hannu ko kafa. Mati ba haka ya so ba, ya so a ce sun bi shi yanzu, amma sai ya ce to shikenan ba damuwa. Yanzu ku amshi 50 kun sayi rake. Musa suka yi suna murna sun samu na sayan rake. Dama ta ni ke saya musu ko da yaushe idan mai gari ya ba su goma goma. To in sun kashe ita ke siya musu da kuɗinta. Furera ta ce mun gode, sai an jima za mu zo. Mati ya ce yau sai na gan ku, kar ba ku ki zuwa ba. Mintalo ta daka tsallan murna ta ce kar ka damu, za mu zo. Mati ya juya ya tafi yana cewa yau yanzu na samu dama sai na yi abin da raina ke so tunda sun amince. Su Manu na ƙara zuwa gidan su mama, tun daga bakin gate suke kwa da sallama. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shigo ciki, da farar shi ya kalle su ya ce, a ga mutanen yaushe a gari. Ma ne mika mai gadi hannu suka gaisa. Tani ta ce ni ba zan mika maka hannuna ba. Mai gari ya ce in ba yan uwana ba kar na sake wani ya kama min hannu. Suma idan na ƙara shekara na zama babba sai na hana suke kama min hannu. To ba don haka ba da na gaisa da kai irin na Manu. Kausar ce ta fito daga cikin ganin su Manu sun sha anko, sai ta kwasa da gudu ta koma cikin. Mai gari ya ce to shikenan ku je cikin, mai gari gaskiya ya faɗa. Ciki suka shiga suna ta banka sallama kamar wasu maroka. Mama ta ce o ni da wasiya wannan lamari da yawa yake. Yanzu kuke kwara ihu tun kafin ku iso ciki. Anya yaran nan ba aljanu suka rene ku ba? Dariya ta ne ta ce maman Abba, ai ji muke yi ba ku gidan sai mu koma gidan Umma. Yanzu da muka je gidan momi baba har take ce mana mahaukata. Wai muna tsami, mu kuma yanzu muka yi wanka, ta fita tana sa baki kamar wata bebi. Mama ranta ne ya ɓaci don ta san ba yau ba momi take nuna wa yaran nasu tsana. Ta rasa wani abu ne suka mata haka da ciwo take wulaƙanta musu yara. Kama hannunta ne ta ce ku yi haƙuri ku zo mu je ku zauna. Mani ya ce maman Abba, wai ina ɗan naki yake ne? Naga sai ɗayar ɗiyar taki ga ta can a zaune. Dariya mama ta tana jin da rashin hankali irin na Manu. In ban da shirman mazajen nasu ne suka zama ɗiyansu. Ta ce Abba baya nan, yana ofis.
Tani ta ce Mama Abba, baki ce min yi kyau ba. Mama ta ce kai masha Allah, yaran kun yi kyau matuƙa wallahi. Iye, kaga ɗiyan mai gari da Iyatu. Tani da Mani suka yi tsalle tana dire. Tani ta ce muna son ki maman Abba saboda kina son mu ke ma. Mama ta ce yanzu dai kun ci abinci, idan ba ku ci ba na sa kawo muku. Tani ta ce ai umman daɗi ta ba mu, kuma kin ga wannan kayan namu na sallah ne ni da Manu. Murmushi mama ta yi tana kallon yaran sosai take ƙaunar su. Ta ce to yayi kyau, ga man Abba nan ya zo. Juyawa suka yi suna ganin Abba da ya iso da sallama yana kallon su. Ya ce a lalle yau muna da manyan baki, iye ɗiyan mai gari da kansu, to sannun ku da zuwa. A tare suka tashi tsaye, kama hannun juna suka yi. Tani ta ce Abba, bar ka ga yadda mai gari yake tafiya idan zai shigo gida. Dariya Abba ya zauna akan kujera yana kallon ikon Allah, ya ce to bari na gani. Sai da suka fita bakin ƙofa ta kuntani ta ce ni ce iye ta kai ne mai gari, bari na zauna. Mani ya ce wallahi kin haɗu. Zama ta tana karkata kafa tana kallon ƙofar. Mani ya ce assalamu alaikum masu gidan nan. Iya ta gidan masifa, Allah ya yi mun dawo gida. Ladiyo da mu sarkin haƙuri, na miƙa miki gaisuwa ta tsinke tsinke. Sarki ya tabbata ga Allah da ya ba mu su ya ulle da su Sa'idu. Masha Allah da na same ku lafiya kyawawan mata na. Tani ta harari Mani ta ce ba dan halinka ba, amu alaikum salam masifaffe. Ka zo yanzu zaka ishi mutane har da wani Ladiyo da mu sarkin haƙuri. To ka fita ido na na rufe, ka gane. Dariya su Abba suka saka. Abba ya ce yanzu dan sharri su mai garin ne suke haka. Tani na dariya ta ce alkur'an haka suke, ana saura kwana ɗaya za mu zo jiya nema. To mai gari da Iyatu sai da suka zo za su ba hammata iska sai daɗi ya hana, kuma Abba da mai gari muka yi tuƙin tuwo.
Abba ya ce, "I lalle, to ai shikenan, bari na shiga na fito sai mu gaisa ko." To suka ce tukun suka zauna nan ma suka ishi mama da surutu. Sai kusan magariba tukun suka dawo gidan Umma. Su Bintalo da Furera bayan sallar isha'i suka fito dandali, can suka hango Mati zaune yana jiran su. Karasowa suke yi suna faɗin ga mun washe baki yana faɗin a sannan ku da zuwa, masha Allah. Ku zo nan ku zauna a gefe na kafin ta zo. Zama suka yi suna hira, yana ta tambayar su ta ne, su kuma suna ba shi labarin ta. Lemin ya ba su ya ce ku sha kafin su zo. Amsa suka yi suna murna suka sha, suna nan zaune suna hira har barci ya kwashe su. Cike da farin ciki Mati ya ce, "Yes, na yi nasara." Duba ya ga ba kowa, ba wanda yake kallon shi, sai ya ɗauki Furera ya yi wani lungu da ita. Wani ɗaki ya kai ta tukun ya dawo, ita ma Bintalo ya ɗauke ta. Abokin shi ya kira ya zo, ido ya zaro ya ce, "Baka da hankali Mati. Jikokin mai gari zaka lalata wa rayuwa, to ni dai babu ruwa na wallahi." Mati ya ce, "Kai da Allah can, kai fa banza ne, to me dan su jikokin mai gari ne? Ka zo kawai, ai ba san mu ba ne, kuma a duhu ne, duk abin da muke so mu yi sai mu bar su a bakin hanya ta wucewa. Kaga sai a ce wani ne ya musu fyaɗe." Da haka ya samu ya shawo kan abokin nashi suka nufi ɗakin. Da dare Ibrahim ya ce dole sai an raba ta ni da Manu wajen kwana. Ai kuwa ta rinka birgima tana ihun kuka. Umma ta ce ba wanda zai raba muku wajen kwana kun ji. Tani ta ce Umma, mai gari ya ce kar wanda ya raba mana wajen kwana fa. Manu, zo mu je ɗakin mu, dama ba son mu yake yi ba. Ibrahim ko haushi ya hana shi yin magana, ta ya za a ce sun girma amma ba za a raba musu wajen kwana ba? Ɗakin shi ya shiga ya banko ƙofar. Umma ta raka su har ɗakin ta gyara musu kan gadon su tukun ta ce su kwanta, sai da ta ga sun kwanta da kwanta rufe musu ƙofar. Maganin da mai gari ya ba suka ɗauko, zama suka yi, tani ta sha kaɗan, shi ma Mani ya sha kafin tukun ya rufe ta maida cikin kayan su. Addu'a suka yi, nan da nan bacci ya ɗauke su. Washe gari Aminu ya zo ya ce, "Tani, zo ki raka ni wajen aiki mana." Da sauri ta ɗaura hularta ta kama hannun shi ta ce, "Yauwa, sai mu tafi." Mani ya ce, "To ni kuma zan bi Abu ya je da ni. Na je na raka shi unguwa." Umma ta ce, "To a sauka lafiya." Fita suka yi a tare, sai da Mani ya ga sun tafi tukun ya fito ya shige gidansu. Suna zuwa wajen inda ake sayar da abinci sai suka tsaya. Fita suka yi, Aminu ya ce ta tsaya ya dawo. To ta ce mishi tukun ya tafi, ita kuma ta tsaya tana kallon mutane. Tana nan tsaye sai ga wata babbar mata ta zo wajen su. Tunda ta kyalla ido a kanta ne ta ji yawunta ya tsinke. Kana ganin ta ƙasar rikakkiyar yar bariki ce da sigari a hannunta tana shan abinta. Tana zuwa ta dafa Tani ta ce, "Hi baby girl, ya yake, ina zaki je ne haka?" Tani da ganinta da farko da ta gama ce ina zugar sigari sai ta yi dariya. Ta ce, "Ni da yayana muka zo nan, gashi can zai siyo min kayan daɗi sai mu je ofis ɗinsa." Sha fuskar Tani ta tana lashe baki kamar mayya. Ta ce, "To zaki bi na baki kayan daɗin?" Tani ta harare ta ce, "A'a, ku haka kawai sai na biki. Wai ina ne garin ku, na ga kina shan sigari?" Murmushi tana ƙara jin sigarin ta ce, "Ni yar Katsina ce idan kin san can." Tani ta yi shiru tana tunani, ita kuma sai shafa Tani take yana son rungume ta. Jin tana taɓa mata ko ina sai ta kalle ta ce, "Wato ke yar Katsina ce ko?" Eh, ta ɗauka ni abin arziki ne ta ce, "I sosai ma, babu wanda bai san su bai yar gayu ba." Tani ta matsa tana kusanta tana hararta ta ce, "Ladi bushe bushe ma na ɗauki kwalbar giya na mata wankan alatsi ne da ita don mijin uwarki. Ita ce wanda ta fara shan sigari a Katsina, to ko ita ma bata ishe ni kallo ba. Ke nan kin san ko ni wace ce maiya kurwa ta ɗaci gare ta. Baturan da ya sigari da wanka wa uwar uban shi yatsu 10. Ke ni fa zan." Ya ce, "La Abba, kaga wasu mutane kamar Turawa da manyan kunnuwa kamar na liman. Yau Abba, can ma ga wasu raƙuma nan masu kan barewa. Abba, ka yi mana selfie sai ka tura mai gari, idan mun je gida zan nuna wasu Bintalo." Dare Abba ya ce, "O ma ni ikon Allah kenan. To na je, idan na je zan tura mishi." Hadare ma ne ya ce, "To alƙur'an idan baka tura ba zan faɗa wata ne. Sai mu zo da yaya Aminu ya ɗaukar mana su," ya faɗa yana kallon gefe. Abba ya ce, "Ya haƙuri, ina da su a waya, yanzu mu je gidan su mamanka sai ku gaida su." Mani ya ce, "Eh Abba, dama mai gari da iya da su ma haihuwarsu aka yi. To ni alƙur'an ban sani ba sai yanzu, ashe manya ma ana haihuwarsu. To mu je dan na ga maman su mai gari da iya." To Abba ya rage gudun motar sai ce, "Kai, Allah ya shirye ku. Yanzu waye ya ce masu manya ba haihuwarsu aka yi ba?" Turo baki gaba ya ce, "A to na ga su manya ne kuma sun haife mu. Ta ma za a ce su an haife su?" Abba shiru ya yana dariya, ganin ba zai ƙyale ba sai ya kunna masa kallo a waya. Wani fim ya kunna bayan wanda ya kunna masa ya kare. Wata mata ya gani mijinta ya mare ta, dama Indiyan fim ne, sai ga mutane sun taru aka kama yaƙi. Ihu ma ne ya ce, "Kai, mu ga mai ƙarfi, mu ga mai ƙarfi." Ganin an naushe wani ya mai sai ya ce, "Kai, ga uncle na maske ya zo. Maza ka sa su fitsari a wandon su uncle na masge." Sake gani yayi an yi sama da wani an sako shi ƙasa, ko shurawa bai yi ba, ihu ya kuma sa ya ce, "Wow, wow, my wife is a very funny."
Uncle na Mazge, what is a love you elder wants me? Abba dariya yake, ya ce, "Wayyo, dan Allah ma na kar ka kashe ni da dariya. Wai yaushe za ku yi hankali ne?" Dagowa yana dariya ce, "Ina mishi turanci ne dan ya ji me nake cewa. Ka san bai san Hausar ƙauyen mu ba. Kuma ina so Uncle na Mazge ya koya min yadda yake kafta masa naushi.
Kuma ina so Uncle na Mazge ya koya min yadda yake kafta masa naushi. Abba ya ce, "To shikenan, zai koya ma, ka yi kallon ka, dan Allah ka daina surutu. Idan baka daina ba zan amsha wayata." Shiru ya kura wayar ido yana ci gaba da kallon sa. A ɓangaren su Furera, tun da sanyin safiya suka iso gidan mai gari. A ciki suka same shi yana ƙoƙarin fita ƙofar gida, ganin sai sa ya ce, "Idan ku kenan yaran nan, tun da su tani ba sa nan kuka ɗauke kafar ku. Wannan zuwan ma na san akwai dalili." Bintalo ta matsa kusa da mai gari, ta kama hannun shi ta ce, "Mai gari, ina kwana? Ya su iya da Ladiyo? Wai kun gaisa da Tani ne? Idan ba ku gaisa ba to ku buga musu wayar sai mu gaisa. Kuma muna so za mu yi wata magana mu da ita." Mai gari ya washe baki ya ce, "Lafiya Bintalo? Ya ura taki? Ai ban gaisa ba, ina so na kira su yaushe sai ga ku kun zo." Hada rai Bintalo sai ta ce, "Kuma har da zaki mai gari ta wai Bintoto kamar wani abinci. To ni dai alƙur'an ka kira mana su mu yi magana." Mai gari ya ce, "Allah ya baki haƙuri, bari na kira sai ku gaisa ko." Goga da Furera suka matso suna murna za su ji muryar yan uwansu. Mai gari nan ba ɗin daɗi ya danna wa kira, yana ɗauka ya ce, "Assalamu alaikum Sa'idu, kuna lafiya a gidan? To ka bani su Tani mu gaisa, ga kuma su Bintalo suna so su gaisa da su." Daga can ɓangaren daɗi ya ce, "Amin wa alaikum assalam, lafiya lau mai gari, ya gida, ina su Iyatu?" Mai gari ya ce, "Suna da lafiya, ba wannan maganar nake so kawo ba, ina Tani take? Su Bintalo na son magana da su." Daɗi ya ce, "Kashi, wallahi an yi rashin sa'a sun fita su duka. Tani Aminu ya ɗauke ta sun tafi ta raka shi unguwa, shi kuma Mani ya tafi ya gaishe da kakannin shi, amma an jima idan sun zo zan kira ka sai a ba su su yi magana." Mai gari ya ce, "Iye, lallai Sa'idu, sannu ko, wato har barin su haka suna fita yawo ko salon aje a sace su, na san birni akwai masu ɗauke yara. To idan ka kusura aka bata masa rai a birnin nan, in suka dawo gida suka bar labari, to sun daina zuwar muku hutu, gara su yi zaman su a gida. Haka kawai daga zuwa sai ku ɗauke su ake yawo da su, to ba na son shi shige da neman guri." Haka ya ringa faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Tare shi dai murmushi yake yana jin yadda mai gari ke masifa. Sai da ya gama ya ce, "Ayi haƙuri, za a kiyaye." Sallama suka yi tukun mai gari ya kashe wayar. Kallon su Bintalo ya ce, "Kuna ji an ce ba sa nan. Mu je waje mu zauna, daga an yi minti 20 sai na ƙara kiransa. Ban san ma lokacin sun zo daga inda suka tafi." Furera ta ce, "To shikenan, muna nan har an jima ai." Fita suka yi ƙofar gida suka zauna a babbar bishiyar da mai gari ke zama. A ɓangaren su Tani da yayin nata suna tafiya a mota ya tsaya wani restaurant don su ci abinci. Shigowa suka yi cikin restaurant ɗin. Tani ta ce, "Yaya, a nan ɗin ma me ake yi maka tsaya? To ni dai yunwa nake ji gaskiya, haka ni gida kawai." Aminu ya kama hannunta ya ce, "Ya haƙuri kanwata, ai nan ɗin ma abinci za mu ci." Washe baki ta ce, "Da gaske yayi? To mu je, yau zan ci abincin yan gayu." Murmushi ya ce, "Sosai ma, mu je." Bin su tai suka shiga ciki, wajen zama suka samu suka zauna. Mai kawo abincin ya zo ya ce, "Ranka ya daɗe, me za a kawo muku?" Aminu ya kalli ta ya ce, "Kanwata, me yake son ki ci?" Ta ta ce, "Tuwo da miyar kuka, ji daddawa da magi." Aminu ya ce, "To banda abinki, ai nan babu tuwo da miyar kuka, sai dai da miyar taushe." Kuka ta sa tana faɗin, "Ni dai tuwo da miyar kuka zan ci. A kawo min, idan ba shi ya bana ci, ka maida ni gida, umman su daɗi sai ta yi ma." Sauka ta daga kan kujerar ta dawo kusan Aminu. Kallon shi ta ce, "Yaya, ka tashi mu tafi gida, ni dai alƙur'an ba zan ci komai a nan ba. Sai ka ce wasu turawa, ni dai alƙur'an gida," ta faɗa tana sakin kuka. Aminu kallon mai kawo abincin ya ce, "To kawo mana shawarma guda huɗu, ba zama za mu yi ba. Wannan fitinanniyar ba za ta bari na ci abincin a natsa ba." Dariya ya ce, "Gaskiya yarinyar nan akwai rigima." Tafiya ya je ya kawo mishi su a leda, kuɗin Aminu ya biya shi takwas suka nufo gida. Abba ya kawo mana gidan su mama, hon yayi aka buɗe mishi gate ya shigo. Yana yin fakin ya buɗe mani ya ce, "To fito, mun zo gidan." Fitowa mani ya ce, "To har yanzu gidan nasu Iyatu?" Abba ya ce, "Eh, mun zo, mu je ciki." Gaba Abba ya shi kuma Mana na biye da shi har suka karasa ƙofar da za ta sada su da falon gidan. Nokin Abba ya sana nan tsaye sai aka buɗe ƙofar. Wata budurwa ce ta buɗe gadon Abba da fara'arta ta ce, "La oyoyo, ga Abban Kausar, barka da zuwa. To yau kuma har da su Mana aka zo." Abba ya kama hannun Mana suka shiga ciki ya ce, "I mu ne kanwata, ina hajiyar ne?" Da sauri ta nufi wata ƙofa ta ce, "Yanzu zan kira ta." Tana shiga sai ga ta da wata dattijuwa mai kamala, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, "Awa nake gani kamar mutanen ƙauye." Abba ya durƙusa ya gaishe da Hajiya ce, "Eh, shine na kawo shi yana anan, jiya suka zo mana hutu." Hajiya ta ce, "Ai kuwa na ji daɗi sosai." Mani shi ma durƙusa ya ce, "Maman Iyata, ina kwana, barka da rana. To na zo ne dama na ganku, sai a kawo ta ni na mu zauna."
Kuma ai mai gari bai taɓa ce min shi ma haihuwarsa aka yi ba shi da Iyatu. Sai yanzu Abba yake faɗa min. Kin ga sai a kawo ta ne ita ma ta ganku ko, ya faɗa da iya gaskiyar shi. Hajiya ta girgiza kai tana dariya ta ce, to ai gashi ka sani, tashi zauna. Wai yaran nan har yanzu ba su daina shirman nan ba? To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.